Dalilai uku da suka sa aka rushe wato badalar shataletale ta wajejen gidan gwamnati a Kano, wadda Abba Gida Gida ya ba da umarnin rushe ta. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Mun gode. Dalilai uku da ya sa Abba Gida Gida ya rushe wato shataletale na wajejen wato gidan gwamnati a jihar Kano, wanda tuni dai aka fara ƙalubalantar Abba Gida Gida kan rushe wannan guri da ya yi, wanda wasu ke ganin cewa wato rushe wannan guri da Abba Gida Gida ya yi kwata-kwata bai dace ba, kuma hasali bai kamata ba, duba da yadda ya sha alwashin cewa zai kawar da duk wani guri wanda aka tabbatar da mallakin gwamnati ne. To amma sai dai Abba Gida Gida a wannan karan ana kallon cewa ya zo ya tura gurin da gwamnati ce kuma ta ƙirƙire shi, kuma gwamnati ce ta gyara shi. To amma kuma menene dalilin da yasa zai zo ya tura wannan guri? Ana ganin wannan rushe-rushe da Abba Gida Gida ya yi, musamman ma na wannan shataletale na wajejen gidan gwamnati, akwai kuskure a gurin bayan ture shi da ake kallon yayi. Sai dai wasu na kallon cewa wannan abu da Abba Gida Gida ya yi samsam bai dace ba. To amma sai dai mai magana da yawun wato da Abba Gida Gida, wato Sunusi Bature wato Madawakin Tofa, ya fito ya yi bayani akan dalilin da ya sa aka rushe wannan waje. Lallai Madawakin Tofa, wato Sunusi Bature wato Madawakin Tofa, ya fito ya yi bayani kan dalilin da ya sa wato aka tura wannan waje, wanda tuni wannan waje aka fara ƙalubalantar wato Abba Gida Gida a gurinsa, duba da ganin cewa baya cikin tsarin guraren da ya kamata a ce an rushe. Tuni dai aka fara maida ma Abba Gida Gida wato raddi, musamman ma a tura wannan guri da ya, inda tuni wasu ke ganin ke ƙalubalantar sa akan tura wannan waje da ya. To amma sai dai Sunusi Bature wato Madawakin Tofa ya fito ya yi bayanin dalilin da ya sa aka rushe wannan wajeje. Tabbas wannan bayani da Sunusi Bature Madawakin Tofa ya yi, lallai bayani ne wanda aka tsaya aka saurare shi a lokacin da yake yin wannan bayani. To amma duk da haka wasu na kallon kuskuren da wato Abba Gida Gida ya buga na rushe wannan guri, ganin yadda ake ganin cewa gwamnati ce ta kashe wannan kuɗi aka gabatar da gurin, kuma bai kamata a ce lokaci guda a zo a rushe wannan waje ba. To amma sai dai daga ɓangaren wato Sunusi Bature Madawakin Tofa, lallai ya hito ya yi bayani akan dalilin da ya sa wato Abba Gida Gida ya sa aka ruguje wannan waje, dalilin da ya sa wato Abba Gida Gida ya rushe wannan waje. Kamar yadda Sunusi wato Madawakin Tofa yake bayani, dalili shine dalili ne wanda ya sa wato aka rushe wannan guri. Ya yi bayani kamar haka, inda yake cewa mun rushe wannan guri ne sakamakon wato jita-jita da ƙwararru suka zo suka yi mana bayani a gurin. Jita-jitan da ƙwararru suka zo suka yi mana bayani a wajejen sun yi magana akan cewa wannan guri ba zai wuce daga 23, daga wannan shekara ta 23 zuwa 24 ba, wannan guri zai iya rugujewa. Sannan kuma gurin ya yi tsayi inda suka ruguje, wanda hakan ka iya kawo barazanar tsaro da gidan gwamnati. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ruguje wannan waje, kamar yadda wato Sunusi Bature Madawakin Tofa ya yi bayani. Lallai ya yi bayanin cewa gurin ya yi tsayi da yawa, sannan kuma ƙwararru sun tabbatar da cewa wannan gurin ba zai wuce 23 ko 24 ba, wato a wannan shekarun ka iya rugujewa, wanda kuma suna kallon hakan ka iya sawa a yi asarar al'umma a gurin. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wato suka rushe wannan wajeje. Tuni dai aka ci gaba da maida masu raddi tun kafin su zo su yi wannan jawabin. Rashin jawabin rushe wannan guri ya kawo cece-kuce wato a kafar sada zumunta da muhawara ta social media, inda ake kallon cewa wannan rushe guri da suka yi samsam bai dace ba, kuma bai kamata a ce sun zo sun rushe wannan waje ba, domin ganin cewa wannan guri ba wasu ke amfana da shi ba, balantana har a ce wato gurin gwamnati ne, musamman ma a yi magana cewa gwamnati ce ta saida shi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka riƙa yi masu wato inda aka riƙa challenging ɗinsu akan rushe wannan wajeje. To amma sai dai daga ɓangaren Abba Gida Gida bai fito ya yi bayani ba, sai dai bayanin wato na ɓangaren ci wanda ya hito ya yi bayani. Hasali ma Madugu uban tafiya bai hito ya yi bayani ba.
Kuma daga ɓangaren jam'iyyar APC babu wani ɓangare da ya fito ya yi bayani, sai dai daga ɓangaren social media da muhawara tuni aka dinga caccakar gwamnan, ana kallon cewa ya yi kuskure wajejen rushe wannan waje, domin kuwa ana kallon cewa adawa yake da irin wannan aiki da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda tuni wasu suke masa shagube, suke cewa sauran ayyukan da wato mai girma Ganduje ya gabatar su ma suna buƙatar sai ya je ya rushe su. Sannan wannan zai tabbatar masa da cewa wato adawar da yake yi da shi ta hito fili da irin ayyukan da ya gabatar. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta kawo muku ci gaban wannan labarin, mu ji ta yadda ta kaya a tsakanin wato jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP a Kano. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.